Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kuma yadda kuka sani, suna na Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda insha Allah a wannan bidiyon za mu yi magana akan wanda suke su ƙara girman mazaunai, hips da butt kenan, ko mazaunai kina so su fito su cika sosai, su ƙara girma da faɗi da tudu. To insha Allah ga wannan hanyar da za ki iya amfani da ita, wadda kamar yadda mutane wanda ya sani muna kawo abubuwa da ba su da illa, wanda kuma suna da kyau, mutum zai iya amfani da su, musamman mata, domin gyara jiki, a gyara lafiya, a ƙara lafiya, a kuma ƙara inganta lafiya, a gyara zamantakewa cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun samu lokaci. To mu je
Yawwa, sannan shi wanda ka bamu na gari ɗin nan, wanda ka ce yana kamar na matsi ɗin nan, to da na yi amfani da shi haka nake tsarki da shi, to na ɗan kwanaki haka, to sai na ji kamar irin like ina matsewa sosai haka, kuma na ji kamar irin like irin wani irin kamar gurin irin wani nama ya tunkushi, irin ya fito haka, irin gurin ya cika haka. Don in misali idan na zo tsarki ko na abu irin ɗan gwada ko hannuna irin ɗan sa, sai in ji kwata-kwata ma ba zai ma shiga ba, wani nama irin ya wurin ya cika haka. To irin abin ya mun tsoro, ban san me ba dai, ban san me yasa ba haka, sai na ce zan faɗa maka.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan idan ana so a ƙara girman mazaunai, girman ƙugu, hips da butts su fito sosai. So akwai abubuwa guda huɗu da ake iya amfani da su. Akwai wani abu da ake ce masa pear, PEAR. In aka je wajen masu kayan fruits, lemuka, apple, a nan za a samu pear. Wanda ya san shi ya san shi, wanda bai san shi ba zai duba a farkon bidiyon nan za mu ɗora shi kafin mutum ya shigo, ko kuma ya je searching a Google zai ga menene pear. Sai a nemi karas, sai a nemi ƙwai, sai a nemi kwakwa. Waɗannan abubuwan su ne za a yi amfani da su. Za a yayyanka pear ɗin. Idan aka yayyanka ta sai a cire ƙwallon. In aka cire ƙwallon wannan pear ɗin da na faɗa a farko, sai a yayyanka karas ma da kwakwa, su ma za a yayyanka su. In aka yayyanka su sai a samu dafaffen ƙwai. Aka samu dafaffen ƙwai shi ma sai a murtsike shi, kamar sai a yamutsa shi kenan waje ɗaya, sai ki blending ɗinsu gaba ɗaya, ki juye a kofi da karas da pear da ƙwai dafaffe da kwakwa, sai a yi blending ɗinsu, sai a zuba a kofi, sai a zuba siga, sai ana sha sau biyu a rana, sau biyu a rana. In kika haɗa su wuri guda kika yi wannan, sai ki zuba su a fridge, sai kina shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da yamma. To in Allah ya yarda in kina haɗin wannan pear, karas, kwakwa, ƙwai dafaffe, ki haɗa a yi blending ɗinsu sosai. In aka yi blending ɗinsu sosai, to shine kina sha safe da yamma, safe da yamma. Za ki iya ajiye shi a fridge domin kar ya lalace. To wannan in dai kina sha, in Allah ya yarda za ki ga yadda mazaunai za su fito su canja, su ƙara girma, tudu, faɗi, duka za ki gani cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.